Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, bayan umarnin Janar Abdulrahmani Tchiani na sakin tsofaffin 'yan siyasa da ma wasu daga cikin sojoji, inda aka yi musu afuwa domin sake gina ƙasa da kuma ci gaban ƙasa. Yanzu haka dai tarba ce ta musamman wacce ake yi wa tsofaffin 'yan siyasar a gidajensu. 'Yan uwa da abokan arziki sun haɗu domin tarbarsu a gidajensu. Kamar yadda dai kuke gani, abin da ya nuna farin ciki da kuma sha'awa, kamar yadda dai suke ta taya murna, suna ta murna tare da godiya akan wannan al'amari. Sai dai a ɓangare guda kuma ana ci gaba da tafka muhawara bayan sakin tsofaffin jami'an gwamnatocin. Wannan saki ya biyo baya ne domin aza sabon tubali na gina ƙasa cikin yafiya da haɗin kai. A ɓangare guda, iyaye da 'yan uwa na wa'annan wa'anda aka saki na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu cikin godiya da nuna farin ciki, kamar yadda dai za mu sanya muku jawaban nasu. Wasu kuma na ganin rashin sakin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa abin da ya rage armashin wannan afuwar, kamar yadda shi ma dai za ku ji. Haka zalika al'umma sun jinjina wa shugaban ƙasa mai cikakken iko Janar Darme Abdurrahman Tchiani, inda suka jinjina masa wajen wannan afuwa da yawa al'ummar ƙasar, sannan suka fara yi masa hannun ka mai sanda a ɓangare guda, kamar yadda za ku ji. To fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Tun da bayan kammala babban taron muhawara na ƙasa ne dai wasu daga cikin iyalai da ma masoya na jigajigan 'yan siyasa da ake tsare da su suka kashe kunne suna sauraron ɗaukar wannan ƙudiri, saboda a wurin babban taron ne aka ba da shawarwarin a yi afuwa kuma a saki 'yan kasan siyasar don aza sabon tubalin gina Nijar sabuwa cikin haɗin kai da fahimtar juna. To kasancewar dai wasu daga cikin waɗanda aka sako ɗin 'yan jihar Maraɗi ne, irin su tsohon minista Kalla Moutari da Alatumo Gaskiya da kuma Ibrahim Yakuba da dai sauransu. DW ta jiyo ta bakin iyalai da ma masoyan waɗannan 'yan siyasa da aka sako. Hajiya Sahiya ita ce ma'aifiyar minista Ibrahim Yakuba, ga abin da take cewa a hirarta da DW.
Allah mun gode mishi, abin da muka ji farin ciki mun ji, tun da duk abin da ya samu mutum muka da shi ne. Allah ne ya aiko da haka nan, kuma Allah sa ya zama alheri. Kuma Ubangiji Allah sa su ci gaba da zaman duniya kuma da hanya ta alheri ta gudu gare su. Kuma mun gode ma jama'a, Allah saka musu da alheri, kowa da kowa. Allah shi kiyaye.
Da kuka ji labarin, ya kuka ji?
Daɗi ne jiya. Iyakar daɗi wanda zai ji farin ciki da ni da masoya da duka mun ji farin ciki. Mun ji daɗi, mun kasan a komai al'amari na Allah ne. Kuma Allah ya kare shi cikin girma da cikin lahiya lau. Alhamdulillah.
Ita kuma Hajiya Mariya Kalla Moutari ya ce ga minista Kalla Moutari, ga abin da take cewa bayan sako baban nata.
Na yi murna sosai da wanga saki da aka yi. Na yi ma Allah godiya sosai paske kama amsa ce ta addu'o'inmu Allah ya karɓa. Muna ma Allah godiya sosai da Allah ya tabbatar mana muka ga wata rana, paske mu muhara hiddarai sai jiya abu ya faɗo mana bazata bazata kwatsam.
Wannan sakin 'yan siyasa dai ba wani bakon abu ba ne, cewar Muhammad Lawali Hamisu Desayi.
Da dama, kamar yadda kace, akwai abokan gwagwarmayar mu na siyasa wa'anda mun ji daɗi wa hitowa ta su, kuma ba shi zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da gwagwarmaya ta kawo ma ƙasar mu ci gaba.
To sai dai har yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa na ganin da sauran rina a kaba. Yakuba Labo, kakakin ƙungiyar farar hula ce ta Tournons La Page, ya ce matakin abin yabawa ne, amma su ma sauran fursunan a duba su da idan rahama.
Abu ne mai kyau. Kiran da za mu yi shine, mun gani akwai wasu wanda ba su cikin wannan list wanda muka gani, kenan muna tunanin su ma insha Allahu ya kamata a sako su.
To Hausawa dai na cewa wai ra'ayi riga ne. Saboda haka DW ta jiyo sauran ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa.
Wannan abu da ya mai kyau ne, da ya sake su mai kyau ne, ko ba gaskiya ba. Amma abin da muke so, cikin waɗanga mutane da ya saki, in akwai mutanen da dukiyar ƙasa take fasa kansu, ya kamata a musu shari'a Su zuba kuɗin talakawa, ko ba gaskiya ba? 'Yan dan kyauta ya kyauta, ya abu mai kyau, ya nuna shi musulmi ne kuma ya nuna yana son haɗin kan 'yan ƙasa. Amma abin da muke so, ya matse su, duk wanda ya ci dukiyar ƙasa ya maido ta.
To a hili take dai wannan mataki alama ce ta an kamo hanyar aza ɗan ba na haɗa kan 'yan ƙasa su zamo tsintsiya maɗar minki guda, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya shata.
Le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani a signé ce jour.
Babban sakataren gwamnatin Nijar Muhammad Rufai Loli kenan lokacin da yake karanto kudurin dokar afuwar da shugaban ƙasa ya yi ga waɗansu fursunan siyasar ƙasar ta Nijar a gidan talabijin na ƙasa na RTN. Matakin da ya shafi mutane 58 da suka haɗa da mambobin tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, irin su Malam Kalla Mutari da kuma Mamman Sani Yusufu mai lakabin Abba, ɗan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Akwai kuma tarin sojoji da ake tsare da su a shekaru da dama a bisa samun su da laifin yunkurin juyin mulki, da suka hada da Janar Salu Suleiman da Litinin Usman Awal Hambali, dukkaninsu na babbar rundunar soja ta ƙasar Nijar ta FAN. Tuni dai kuma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su FCR suka fara nuna farin cikinsu da matakin, tare kuma da yin hannunka mai sanda ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar ta FCR.
Gaskiya na mataki da shugaban ƙasa General Tani ya ɗauka, muna ganin cewa da mataki ne na gyara ƙasa kuma na haɗa kan 'yan ƙasa domin ya zamanto an fuskanci alƙibla guda kuma an yi tsaya an yi aiki don ƙasa fi sabilillahi. Kuma shugaban ƙasa Janar Tchiani ya san cewa da shi uba ne na ƙasa, don haka duka ɗiyan shi muke, kowa nashi ne. Ya kamata ya yi taka tsantsan ga lamarin waɗansu da ke rura wuta, waɗanda ke ƙoƙarin Hausa ke cewa ingiza mai kan ruwa, su tura shi rame su ja baya su shiga nasu sha'ani.
Tuni kuma wasu dangi da iyalan sojojin da aka soko suka fara nuna farin cikin su da wannan mataki. Malam Abubakar Idrisa mai lakabin Abba Kaka ɗan uwa ne ga Lieutenant Usman Awwal Hambali da aka sallama.
Yau mu sai dai kuma Allah godiya dan yau babbar rana ce wadda ba mu taɓa manta da ita game da sakin wanga dan uwan namu Latana Usman Awwal Ambali. Bai share shekara 10 da wata 3 a gidan yari daban-daban daban-daban, kuma muna fata Allah ya tsare gaba, tunda mu wanga abin da muka shiga ko maki mu ba mu fata shi shiga irin shi.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin rashin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa Hadiza ya rage armashin matakin afuwar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin ya yi. Dokta Maryam Jibrin, wata 'yar fafutuka 'yan Nijar da ke da zama a ƙasar Faransa, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
General Tchiani, in gafara ce yake so a yi tsakanin 'yan Nijar ta tsakani da Allah, ai Bazoum ya kamata ya fara saki kan ma ya saki wasu. Parce que yana so bayya so, shi Bazoum aljanna ce mai masoya da yawa a Nijar a yanzu, wanda ma aka samu da hwari an ka takula musu ra'ayi bisa harkan Bazoum, yanzu su ma sun gane, yanzu masoyan Bazoum kowace sahiya karuwa ne suke. Kenan in ya saki Bazoum ne yake iya samun magoyan bayan mutane da yawa.
Sai dai ko ba ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa, matakin sakin ya yi tsambare wajen sakin Malam Hamma Adamu, tsohon ministan cikin gida na hambararriyar gwamnatin Bazoum, da kuma Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens. Mutanen da ya zuwa yanzu gwamnatin bata bayyana dalilanta ba na ware su daga cikin waɗanda shugaban ƙasar ya yi ma afuwa a wannan karo.
Wannan kenan. Masu sauraro, batutuwan da kuka saurara kenan jim kaɗan bayan sakin tsofaffin jami'an gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda ake takace na ce kowa dai na tofa albarkacin bakinsa, amma a ɓangare guda dai al'ummar da suke farin ciki tare da yabawa shugaban ƙasar sun fi yawa, sannan kuma wasu daga ciki ƙalilan na kira da cewar ya kamata a saki hamɓararren shugaban ƙasar tare da iyalinsa, domin wannan ya rage armashin afuwar da Janar Abdulrahmani Canin ya yi ga 'yan siyasar, tunda dai ba a saki hamɓararren shugaban ƙasar ba Muhammad Bazoum. To a wannan al'amari dai za mu ci gaba da rakawa da tarawa domin jin yadda abin zai zo, domin ba iya hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum aka ƙi saki ba, akwai wasu 'yan siyasar da ba a saki ba akan wannan gaba. Ko me dalili, ko me yasa? Wannan da masaniya tana hannun Jagororin gwamnatin CNSP, musamman ma jagora kuma uban tafiya, shugaban tafiyar, shugaba Janar Abdurrahman Tchiani, wanda shine ya wannan afuwa ya kuma sanya hannu cikin doka bayan da aka zauna a cikin muhawarar ƙasa aka kawo wannan shawara ta saki da kuma yafiya domin a zo a ci gaba da tafiya tare. To amma dai za mu ci gaba da tarawa mu raka domin ganin me zai je zo a kan batun sakin Bazoum ɗin da kuma iyalansa da ma wasu daga cikin 'yan siyasa da aka keɓance wanda ba a sake su ba. Al'umma, sai mu ci gaba da tarawa da rakawa wajen yin addu'o'i na musamman ga wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar, domin ala ayyu halin babu wani abu da ya fi dacewa a yanzu haka face addu'o'i. Allah ya kawar da makiya da kuma munafukai tare da dukkan waɗanda suke shirya makirci a cikin wannan gwamnati. To ilahu jalla mai duka ya bayyana su ya kuma kawo mana ƙarshen su. Da wannan za mu so mu ji ra'ayinku, kwamen ɗinku ko mana tsokaci da kuke ɗauke da shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.